أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Allah ta'ala ya ce falamma dakhalu alaihi, yayin da suka shiga gare shi, suka shiga wajensa, wato wajen Annabi Yusuf, qalu ya ayyuhal aziz, sai su suka ce ya kai wannan shugaba mai girma, ya kai wannan mai girma, masana wa ahlana dhurr, cuta wato ta yunwa da buƙata da mugun hali ya same mu, waje ina bi bida'atin musja, kuma mun zo da haja wadda za mu sayi abinci da ita, amma wannan haja musja, wato marar daraja ce. Fa'aufi lana alkai, don haka ka cika mana ma'auni, ka cika mana ma'auni, duk da cewar abin da muke da shi, tumunin da za mu bayar abu ne marar daraja. Wa tasaddaqa alaina, ka kyautata mana, inna Allah yajzil mutasaddiqin, lalle Allah yana yin sakayya ga masu yin, wato ga masu kyautatawa. Wannan wato Allah madaukakin sarki ya bayyana mana abin da ya faru bayan Annabi Yaqub ya ce ma 'ya'yansa, ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf, ya ku 'ya'yana ku tafi ku je ku lalubo min wato labarin Yusuf da ɗan uwansa. To sai suka tafi, suka sake komawa Misra. Wannan ita ce komawarsu ta uku, zuwansu na uku. To da suka je, da suka shiga wajensa, to shine sai daga nan ne Allah ya ambata mana kissar, ba sai an ce sun koma ba, komawa ta uku sannan suka shiga wajensa. To sai Allah ya ce mana a yayin da suka shiga wajen Annabi Yusuf ya ba mu labarin abin da ya faru. Suka yi masa wannan khitabi, suka ce ya ayyuhal azizu, ya kai wannan mai girma. Suka faɗi halin da suke ciki. A cikin wannan akwai shakwa, wato akwai kai kuka. Shi kuma kai kuka yayin da mutum yake cikin hali na tsanani, babu laifi mutum ya kai kuka ya faɗi halin da yake ciki, ba zai zama to kamar ya kai kukan Allah ba. Kamar mutum ne mara lafiya idan ya je wajen likita ya ce ba na bacci da daddare, zazzaɓi kullum kwana nake da zazzaɓi, me yake samu na, ina jin kaza, ina jin kaza. Kaga wannan nau'i ne na shakawa, na bayanin hali. Amma tsanani shi yake sa a yi wannan. Abin da zai sa ya zamanto shakawa, kana kai karar Allah idan a ciki ka kullaci wato fushi da ɓacin rai da yin Allah, to wannan shine zai zamanto kana shafa. Amma an ka faɗa halin da kake ciki domin wato neman taimako, kamar yadda su suka yi, sun faɗa halin da suke ciki, suka ce fa'aufi lana alkai, wato ka cika mana ma'auni. To sun ce sun nemi ya cika ma'auni saboda abin da suka zo da shi sun kira ta bida'atan musja. Albida'a shine abin da kake bayarwa na kuɗi domin ka sai wani abu. Daga nan ne aka samu al-ibda, bayar da kuɗi. Shi al-ibda nau'i ne na mu'amala wadda take a malaman fiqh sun yi magana a kanta. Al-ibda shine ka ba ma mai kuɗi ya ba ma wato wanda ya iya kasuwanci ya karɓi kuɗi wajen mai kuɗi ya ce kawo in juya maka kuɗinka, ko kuma in sa shi a cikin kasuwanci na ina juyawa, duk ribar da aka samu taka ce, ni ba na son ko kwabo, ni ba na son ko kwabo. Ya ƙi karɓan ko kwabo, ya sanya riba. Wato kun san mudaraba shine ka karɓi kuɗin, in an samu ribar Ku raba akan yarjejeniya da kuka. To idan ka ce, idan shi mai aikin ya ce ka kawo kuɗin, in ne kasuwanci riba ga baki ɗaya taka ce, ni ba na son ko kwabo, to wannan ihsani ne. Malik ya yarda da wannan, da Abu Hanifa duk sun yarda da shi. Imam Ahmad ne bai yarda da wannan ba, ya ce wannan dole ne sai an zo an yanka masa irin abin da ake ba wanda ya wannan kasuwancin a bisa tsarin mudaraba. To wannan shi ake kira al-ibda, kuma wannan ya halatta a cikin ciniki, ya halatta a cikin ciniki, a nau'i ne na mu'amala. Ko an yi mudaraba, kace wa mutum kawo kuɗin ka mi mudaraba, amma riba gabaki ɗaya taka ce, to wannan ya halatta. Ko kuma akasi, shi mai kuɗi ya baka kuɗi ya ce ka je kai kasuwanci, duk abin da aka samu na riba naka ne, in an yi asara kuma, in dai asarar ba da gangancinka ba ne, ni na ɗauki asarar. To shi ma wannan ihsani ne, wannan ihsani ne. Duk mu'amala ce wadda duk musulunci ya zo da ita. Haka zalika ko mutane su haɗa kuɗin su tare, su ce su haɗa kuɗi daidai wa daida, sannan mutum ɗaya daga cikinsu shi ne zai rinka juya kuɗin, amma kuma ribar ta zamanto an raba ta daidai wa daida. Kaga kuɗin daidai ne, kowa ya kawo miliyan 1, amma wanda ya kawo, mutum ɗaya da ya kawo miliyan 1, shi ma zaune ne, ba abin da yake yi. Ɗayan wanda ya kawo tasa miliyan 1 shi ne yake zuwa yake kasuwancin, kuma aka ce ribar a raba ta daidai wa daida. To kaga wanda ya yi aikin, aikinsa kenan bai samu lada akan aikin ba, ko ba haka ba? To shi ma wannan ibza'i ne, shi ma wannan al-ibza ne. Duk wannan ta da munasaba da al-bida'a, wato nau'i ne na mu'amala da za ka ga malamai sukan ɗauko irin waɗannan abubuwa daga lafazin da ya zo a cikin Alkur'ani, duk daga lafazin albida'a ɗin ce. To suka ce mun zo da haja, wato tumuni musja. Almusja shine wanda take marar daraja, an kira ta marar daraja domin duk wanda ya samu, wato kamar turawa yake dan a karɓa, ba a san a karɓa saboda ba ta da kima. Daga asauq ne, tura abu. Alam tara anna Allaha yuzji sahaba, ba ku ga yadda Allah yake tura girgije ba? To wato wanda yake da kuɗi mara daraja, kamar ba kawai ba a cikin sauƙi za a karɓe shi ba, sai ya iza shi, ya tura shi, sannan za a karɓa, saboda ba shi da kima abin. To suka faɗi halinsu, saboda haka suna buƙatar wato a kula da halin. Suka ce fa'aufi lana alkail, ka cika mana ma'auni. Ba su cancanci a cika musu ma'auni ba, saboda tumuninsu ba shi da kima, ba shi da daraja. Sai suka ce musu haka, kuma wata saddaq alaina, ka kyautata mana, wato ka kyautata mana, abinda za ka yi mana kyautatawa ne. Wajen ba'anar kyautatawar shine wato abinda muka zo da shi mara kima ɗin nan, ka kau da kai a kansa, ka karɓa a haka, domin Allah Maɗaukakin sarki yana yin sakamako da wato masu kyautatawa. Kun ga da yake daga gidan annabci suke, shi yasa suke rabin komai da Allah, duk da abin da suka yi, amma har wa yau ƴaƴan annabawa ne, kuma tarbiyyar gidan annabci daga nan suka fito. Saboda haka zaka ji irin wannan magana daga gare su saboda asalin tarbiyyar su. To daga cikin kyautatawar da suka nema shine sun nemi wato ya saki ɗan uwansu, tunda sun san yana hannunsu. Bayan ka ba mu abinci, to kuma ka kyautata mana ta hanyar cewa wannan ɗan uwa namu wanda aka kama shi kake riƙe da shi, to ka sake shi. Duk wani ya daga cikin ihsani. Asalin at-tasadduq shine neman sadaka, wato ka ba mu sadaka, domin Allah yana sakanta ma masu baba sadaka. To amma malamai sai suka fassara shi da al-ihsan, wato kai ihsani a gare mu, duk da yake zai iya ɗaukan ainihin ma'anar sadaka. Abin da yasa waɗansu malamai ba su fassara shi da ma'anar sadaka ba, saboda suna ganin su 'yan gidan annabci ne, kuma sadaka an haramta ta ga annabawa. Amma wannan a tamu shari'a ce. A shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine aka haramta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'yan gidansa karɓar sadaka. Amma sauran annabawa babu dalili akan cewa an haramta musu wannan. Saboda haka wannan ba zai sa a sarrafar da lafazin daga ma'anarsa ba. To shi yin sadaka shi duk wani abu na kyautatawa da aka yi domin Allah. Saboda haka sakin ɗan uwansu zai iya ɗaukan sadaka. Karɓar kuɗi mara ƙima amma ya ba su abinda kuɗinsu ba zai iya saya ba. Wannan bambancin Kamar sadaka ya yi musu. Abinda suke da shi, alal misali, zai iya sayan abincin miliyan 1 ne, amma abinda suka bayar, sun bayar da rabin miliyan. Ya karɓi rabin miliyan ya ba su abincin miliyan, to kaga ai yayi musu sadaka ne, yayi musu sadaka. Wannan shine wanda ake ce ma almuhaba. Nau'i ana yin sa a cikin ciniki. Ka zo ka samu gida wanda yake a mutum ya ce zan sayar maka da mota ta, ka san motar nan mota ce ta wajen miliyan 2, sai ya ce zai sayar maka, ya kawo miliyan 1 ka ɗauki mota. Kaga wannan muhaba ne, wannan nau'i ne na sadaka. Shi yasa irin wannan kyautar, irin wannan cinikin, idan mutum ya yi shi alhali yana kwance a ciwon da ake ganin ba a tsammanin zai rayu, to dole sai an tsayar da shi, an duba an gani. Idan wannan abin ya fi sulusun dukiyarsa, ba za a yi ba sai da izinin magada. Dole ya yi wannan muhabati ɗin, kamar wato zai yi, kamar zai ɗauki rabin miliyan ne ya bayar da shi daga cikin kuɗinsa. Idan ya ce motar nan da take miliyan 2, motar nan da take miliyan 1, ka kawo rabin miliyan. To a nan wajen idan yana cikin lafiyarsa ba abin da zai hana shi. Amma in ba shi da lafiya, rashin lafiyar da ake ganin ba zai tashi ba, to za a ba shi hukuncin wasiya. Hukuncin wasiya za a ba shi. Kun gane ma'anar almuhaba ko? Saboda haka ba sai ka ɗauko ainihin sadakar ka yi ba. Idan kai ma mutum sauƙi a cikin kasuwanci, ka yi masa muhaba, nau'i ne na sadaka. Saboda haka zai shiga cikin hukuncin sadaka a dukkan halin da in a halin lafiyar mutum ne za ka iya yi da komai yawansa. In a halin rashin lafiya ne ko wanda ake jin tsoron cewa ba za ka tashi ba, to ana ƙayyade shi da kan cewa kada ya wuce kashi 1 cikin 3 na dukiyarka. In kai ya wuce kashi 1 cikin 3 na dukiyarka, to dole ya cika sharaɗin wasiya. Ya zamanto ba wanda za ka yi ma wannan muhabati ɗin ba magaji ba ne. Na biyu kuma ya zamanto cewar ba za ka wuce kashi 1 cikin 3 ba a sai da yardar sauran magada. Idan magada ga baki ɗaya suka yarda suka zartar, duk da yake ya fi sulusi, to shikenan ya halatta. To suka ce Allah Maɗaukakin sarki yana wato yin sakamako kyakkyawa ga masu kyautatawa. To yayin da suka faɗi wannan, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sai ya amsa musu, shine Allah ya ce mana, qala hal alimtum.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allah ya ce qala hal alimtum, Annabi Yusuf sai ya ce musu hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi id antum jahilun. Shin kun san abin da kuka aikata da Yusuf da kuma ɗan uwansa id antum jahilun, yayin da kuke ku majahilta ne, jahilai ne, wato kuna cikin wauta, kun jahilci abin da kuke yi. To a nan Annabi Yusuf da suka yi wannan bayani suka ce fa'aufi lana alkaila wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi almutasaddiqin. To sai ya gane cewar halinsu ya canza, sun tuba, zukatansu sun karye, domin sun ce masana wa ahlana dhurr, cuta da tsanani ya same mu da mu da iyalanmu. Saboda haka kaga sun tausaya ma halin da mahaifinsu yake ciki da sauran iyalansu. Saboda haka wannan ya sanya masa sai ya ce to lokaci yayi da yanzu wato za su ji wa'azi su gane kuskurensu. Sai ya ce musu to kun san abin da kuka aikata da Yusuf da ɗan uwansa yayin da kuke cikin jahilci? Ka duba karimci irin na Annabi Yusuf, bai musu rarauka bai ce kawai kun san abin da kuka yi da Yusuf da ɗan uwansa. Kaga inda ya tsaya a nan yaya za su ji? Ba sai su tsinke ba da kunya. Amma sai ce iz antum jahilun, Kamar ya ce musu uzurinku shine kuna cikin jahilci. Kun aikata wannan da Yusuf, kun tuna, amma fa a lokacin kuna cikin jahilci, ma'ana yanzu kun tuba. To kaga a cikin wannan akwai wato karimci, wanda haka ake so, haka annabawa suke a kai, kuma haka ake so mu kasance. Yayin da mutum kasancewar ya riga ya lasu, ya riga ya bugu, to ba sai kuma ka daɗa ƙara kai masa overkill ba, ka daɗa ƙara gamawa da shi. Wannan marar, wato marar karimci, mai ɗan abu na tantiranci shine zai yi wannan. Amma wanda yake da karama ba zai yi ba, ya daɗa ƙara tsinka mutum. Sai ya bayyana musu uzuri kafin ma su su faɗi uzurinsu. Kaga ai bai ce musu kun tuna abin da kuka, kun san abin da kuka yi da Yusuf da ɗan uwansa? To da ya gaya musu haka sai su ce ai a lokacin muna cikin jahilci. To bai ba su halin su faɗa haka ba, saboda zai tsinka su, zai sa su, zai kunyata su. Kuma mutum mai karimci ba san zuciyarsa ba ne ya ga ya kunyata ɗan adam. Ku duba halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matansa a lokacin da suka zo a wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sirrin magana da ɗaya daga cikin matansa, ita kuma sai ta faɗa, ta gaya ma wasu, sai Allah ya sanar da shi gashi abin da ta yi. Da ya zo sai ya ce mata, da ya zo zai gaya mata, bai gaya mata gabaki ɗaya abin da ta faɗa ba. Arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Sai ya sanar da ita sashen abin da ta faɗa, ya kau da kai daga sashi. Aka ce wani daga cikin karimcin annabi sallallahu alaihi wasallam, domin da ya gaya mata duk abin da ta faɗa zai tsinka ta, zai tsinka ta, ta rasa yadda za ta yi, ta ce ta ga inda ta ji kamar ta nutse. Shine ka ji ana cewa mutum an yi masa kamar ya nutse. To karimi ba shine mai wannan hali ba. Wanda za ka ga yana so ya ma ɗan adam haka, to wallahi yana da mushkila a cikin zuciyarsa, sai ya gyara zuciyarsa. Wanda duk yake da sha'awar ya haka, ya kan cewa ya tsinka ɗan uwansa, ya kunyata shi, to wannan yana buƙatar a duba shi a cikin zuciyarsa. Yana buƙatar ya je wajen likitan zuciya. Likitan zuciya ba wanda yake ba da maganin tablet ba, likitan zuciya wanda yake warkarwa da ilimin Alkur'ani da sunna, wanda zai faɗa maka Allah jalla wa ala da manzansa sallallahu alaihi wasallam ga abin da suka ce, da irin waɗannan darussa su za su gyara zuciyar mutum. Saboda haka kasancewa karimci ba shine ka tsinka ɗan uwanka ba. Ka duba wannan yadda Annabi Yusuf ya yi, sai da ya gaya musu uzurin, bai bar su su faɗi uzurin ba. To da ya gaya musu haka, Allah ta'ala ya ce qalu a innaka la anta Yusuf, sai suka ce yanzu kai da gaske kai ne Yusuf? Wato suka yi mamaki. Suka yi mamaki ya aka yi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya san cewar lokaci ya dace ya gaya musu kan cewa shi shine. A tafiya ta biyu bai gaya musu ba, a tafiya ta ɗaya bai gaya musu ba, sai a wannan tafiyar ta uku. To aka ce in ma dai da wahayi daga Allah jalla wa'ala, wa in ma kuma da firasa, lura, domin ganin halin da suke ciki na cewar sun tausaya ma halin da mahaifinsu yake ciki, har suka zo suna faɗa suna cikin tsanani. To haƙiƙa wannan ya nuna kan cewa sun yi nadama akan abin da suka yi, domin gashi sun sanya mahaifinsu ya shiga cikin tsanani. Dan kun ga da suka zo suka ce masana wa ahlana dhur, cuta tsanani ya same mu. Wannan tsananin zai iya ba kawai ya takaita ne akan yunwa da buƙata ba, a'a, hatta halin bakin ciki da mahaifinsu yake ciki, hatta halin bakin ciki da suka gani daga cikin mahaifinsu ya daga cikin halin da suke ciki da suke neman yayewa. To kuma shi yasa din za su ce kai mana sadaka, ma'ana ka saki dan uwanmu, domin wannan zai rage tsananin da mahaifinmu yake ciki. To waɗannan dalilai ne da suke nuna kan cewar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya karanta, ya kula da halin da ƴan uwan nasa suke ciki, ya ga lokacin ya dace ya faɗa haka. To da suka zo suka ce a innaka la'anta Yusuf, suka yi zo da harafin istifhami na takriri, wato yanzu kai, wato fa kai ne Yusuf din ko da gaske?
Kama haka suke faɗa, amma sai suka kawo shi da sigar istifham dan su kamar suna tambayarsa ne, shi yasa kuma sai ya amsa ya ce ana Yusuf. Shi bai yi taukidi ba. Suka ce a innaka la'anta Yusuf, kai ɗin lallai da gaske kai ne Yusuf? To shi bai ce ni ne Yusuf da gaske ba, bai ce inni la'ana Yusuf ba, ko kuma ya ce inni ana Yusuf ma, bai ma yi wani taukidi ba, sai kawai ya ce ana Yusuf, ni ne Yusuf. Wato yanzu kenan ba abin da zai ɓuya gare ku, ku gane kan cewa ni Yusuf ne. Yayin da har na ga ya faɗi wannan, to sai su ce ai kuwa ga dukkan alamun Yusuf tare da shi, saboda ka baya buƙatar ya ƙarfafa magana, sai ce ni ne Yusuf, wannan kuma shine ɗan uwana, wannan tunda shi wannan sun san shi, ya ce to wannan kuma shine ɗan uwana wanda kuka yi masa abin da kuka yi masa tare da ni. Qad manna Allahu alaina, Allah yayi baiwa a gare mu, wato Allah yayi baiwa a gare mu da ni da ɗan uwana. Kun ga sai ya mayar da abin akan yin Allah, cewa Allah ne ya mana baiwa, ya sa gashi kuka zo hakuna neman ne muku sadaka ne kyautata muku bayan da ga abin da kuke muku. Innahu man yattaqi wa yasbir, to sha'anin shine duk wanda ya ji tsoron Allah yayi haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, to lalle Allah baya tozarta ladan masu ihsani. Lokaci yayi da Annabi Yusuf ya gane cewa lokacin wa'azi zai shiga. To haka ake son mai wa'azi, kaga idan mutum ya shiga cikin halin da zuciyarsa ta karkata, ya lasu, zuciyarsa a buɗe take ya karɓi wa'azi, to kai amfani da wannan damar. To Annabi Yusuf sai ya amfani da wannan damar, ya ce innahu man yattaqi wa yasbir, sha'ani shine duk wanda ya ji tsoron Allah, wato yayi takawa kuma yayi haƙuri, to Allah ba zai tozarta ladan masu ihsani ba. Annabi Yusuf ya ji tsoron Allah, saboda ya ji tsoron Allah wajen wadda ta neme shi akan kansa da kuma sauran matan da su ma suka neme shi. Ya ji tsoron Allah, bai saba ma Allah ba, bai ci amanar ubangidansa ba, kuma ya yi haƙuri, ya yi haƙuri da halin da yake ciki a cikin rijiya, ya yi haƙurin zama a cikin kurkuku domin ya ije ma kansa aikata alfasha, ya yi haƙurin cewar ba zai fito daga cikin kurkuku ba har sai Allah ya tabbatar da bara'arsa. Duk wannan haƙuri ya haɗa da yi, to Allah kuwa ba zai tozarta ladansa ba, saboda ya yi ihsani. Kun ga a nan da Allah ya ce fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, domin Allah baya tozarta ladan masu ihsani, ishara ga cewa haƙuri da wato takawa da haƙuri suna daga cikin maqamatul ihsan, domin yayi abin da ake ce ma al-izhar fi mawqi'il idmar, wato maimakon Allah ta'ala bai ce innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajrahu ba, wanda ya ji tsoron Allah kuma yayi haƙuri, Allah ba zai tozarta ladansa ba. Kaga da zai tsaya ne akan shi Annabi Yusuf da shi dan uwan nasa da jami'in kan cewa su ne suka yi haƙuri, amma sai ta zamanto ka'ida ce Allah ba zai tozarta ladan masu ihsani ba, domin ya ishara ga cewa da haƙuri da tsoron Allah suna daga cikin masu, duk wanda ya wannan to ya zamanto yana daga cikin almuhsinun, ya cikin masu ihsani. To shi ba a ambaci janibin tsoron Allah da shi dan uwan Annabi Yusuf yayi ba, kuma ai kaga ya kawo wannan jumlan ne dan ya nuna da shi da dan uwansa sun ji tsoron Allah sun yi haƙuri. Na Annabi Yusuf a bayyane yake daga kissar, to amma na dan uwansa fa haƙurinsa dai a bayyane yake, ko an tumce shi da sata, an riƙe shi, kaga wannan ibtila'i ne, ya yi haƙuri. To amma menene tsoron Allahnsa shi kuma? In muka yi tunani a cikin kissar, me Allah ya bayyana mana wanda za mu iya cewa shine kiyaye iyakar Allah da ya yi? Illa sai a ce shi ya ji tsoron Allah bai ma Annabi Yusuf hassada ba, kamar yadda sauran 'yan uwansa suka yi hassada. Shi baya cikin sauran da aka haɗa baki da su wajen aje a jefar da Annabi Yusuf a cikin rijiya. To haka ya ji tsoron Allah, bai kasance tare da su ba. Saboda haka wannan shine tsoron Allahnsa. To kiyaye iyakar Allah da suka yi da shi da ɗan uwansa Annabi Yusuf, da kuma haƙuri da suka yi, domin dama sunnar Allah ce, idan ka kiyaye iyakokin Allah to Allah zai jarraba ka. Saboda haka ka dage ka yi haƙuri akan kiyaye iyakokin, To wannan shine zai baka makamin ihsani, makamin al-ihsan. Ka zamanto wato cikin waɗanda suke kyautata ibada ga Allah jalla wa ala. Kuma kun ga ita ce wasiyar Allah a gare mu, musamman yayin da muke fuskantar ibtila'i, kamar yadda Allah ta'ala ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Yace za a jarabce ku a dukiyoyinku da kuma a cikin 'ya'yanku da kuma a cikin kawukanku, kuma za ku ji maganganu na ɓatanci daga waɗanda aka ba su littafi gabaninku da kuma daga mushrikai, maganganu masu yawa na ɓatanci. To amma in kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura. Kaga aka shiryar da mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zuwa ga waɗannan sifofi guda biyu, al-taqwa was sabr, tsoron Allah da haƙuri, domin shi ce hanyar annabawa. Gashi nan Allah ta'ala ya bayyana mana abin da Annabi Yusuf yake haɗa, wato ka haɗa waɗannan sifofi na tsoron Allah da kuma haƙuri. To shine kuma abin da yake kawo nasara, sanadiyar kawo nasara kenan. A sanadiyar kawo nasara kenan, wasta'inu bis sabri was sala. As-sabr shine haƙuri din, shine azumi da kuma dagewa akan haƙuri. Was sala da kuma sallah ita ce abin da za ta sanya ka akan takwa. To yayin da suka faɗi haka, yayin da Annabi Yusuf ya gaya musu haka, sai Allah ya maɗaukakin sarki ya ce,
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina. Sai suka ce muna rantsuwa da Allah, wallahi Allah ya fifita ka akan mu, wato Allah ya ɗaukaka ka, ya fifita ka akan mu. Wa in kunna la khati'in, kuma sha'ani shine mun tabbas wato mun zamanto cikin waɗanda suka aikata, suka tafka kuskure, suka tafka laifi. Al-khati shine wanda ya ganganta aikata laifi, al-mukhti wanda ya yi shi bisa kuskure. To nan da suka ce wa in kunna la khati'in, sha'ani shine haƙiƙa tabbas mun tafka wato laifi. Suka yi itirafi. Itirafi shine kasancewa kayi laifi. To a nan sai mutum ya raba gari da shaiɗan, sai mutum ya raba hanyar shaiɗan. Kana yin wannan, shaiɗan zai ciji yatsa, ta ya gama da ni. Saboda shi shaiɗan so yake ka zamanto kamar sa, ka ce kai ba abin da ka yi. Qala ma mana'aka id amartuka alla id amartuka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali qala ana khairun minhu. Da Allah madaukakin sarki ya ce me ya hana ka kai sujada ga wanda na halitta? Sai ya ce ai na fi shi. Bai da akan cewa kuskure yayi ba. To shi yasa duk ran da mutum kai kuskure ka koma ga Allah ka yadda akan cewa kai kuskure, to a lokacin nan shaidan zai yi kuka cewa ka kubce. Da ya same ka kana cikin jakarsa, sai ya ɗauko ka ya shafa kanka, ya shafa kanka, ya mayar da kai kana tare da shi. To kana yin wannan kun raba gari da shi. To suna faɗan wannan wa in kunna la khati'in, haƙiƙa sha'anin shine mun kasance cikin wanda suka tafka kuskure, suka tafka laifi. Suka yi itirafi da cewa Allah ya fifita ka. To kun ga wannan sun kashe hasada, sun kashe hasada. Dama hasada ita ce take sanya mutum ka kiyarda da falalan mai falala, da falalan mai falala. Kuma abin da yake hana, ya hana Quraishu su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan saboda hasada. To su ma a cikin wannan akwai darasi gare su akan cewa lokaci na nan tafi da za su zo su gane cewa haƙiƙa Allah ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu. To da suka faɗa haka sai Allah ta'ala ya ce ga Annabi Yusuf ga abin da ya ce musu. La qala la tathriba alaikum, ya ce babu zargi a kanku, wato babu wani zargi a kanku.
Al-yawm, a babu zargi akan ku al-yawm, a wannan rana. Wato a wannan rana wadda ake tsammanin ranar da zan tozarta ku ce, na ce yanzu gashi nan kun zo a ƙarƙashina kuna cewa wata saddaq alaina, na yi abin da na so da ku. To amma a wannan rana ba zan yi muku wani zargi ba. Wato at-tasrib shine at-ta'yib wa at-ta'yir, aibatawa da rarauka da tozartawa. Wato ba zan tozarta ku ba, babu wani tozartawa, babu aibantawa, babu zargi a gare ku a wannan rana. Wato a ranar da ya cancanci a yi muku, to ni ko ba zan yi muku ba. Shine wanda ya samu nasara a lokacin da zai yi abin da ya ga dama ya zamanto ya yafe. To wannan sifar annabawa kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fathu Makka, ya zo ya riƙe a katakon da yake riƙe da ƙofar Ka'aba, yana sama, su kuma duk gasu nan a cikin fili. Kun san da yake ƙofar Ka'aba sama take, kawai yadda take a yanzu, sai an sa tsani ake hawa. To sallallahu alaihi wasallam ya hau ya tsaya, duk gasu nan waɗanda suka yi shekara da shekaru suna gaba da shi, suka kai masa yaƙi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, gashi nan an bijirar da su a gabansa, sai abin da ya ga dama da su. Bayan ya yi yabo ga Allah, ya yi kalmar tauhid, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Ya mai da al'amari ga Allah gaba ɗaya, ya yabe shi. Sai ya ce me kuke tsammanin zan yi da ku? Me kuke tsammanin zan yi muku? Suka ce akhun karim wa Ibnu akhin karim, dan uwa mai daraja, dan dan uwa mai daraja. Sai ya ce zan gaya muku kamar yadda dan uwana Yusuf ya faɗa, la tathriba alaikumul yawm idhabu fa antum mutlaqa. Ku tafi, duk an sake ku, duk na sake ku. To haka wannan shine tafarkin annabawa lokacin da suka samu nasara. In suka samu nasara to sai su yi afuwa, sai su yafe. Haka Allah ya ambata Annabi Yusuf ya ce la tasriba alaikum al-yawm, a wannan rana babu rarauka, babu zargi a gare ku. Ya biyar da wannan kuma ya ce yaghfirullahu lakum, Allah zai gafarta muku, wa huwa arhamur rahimi, domin kuma shi shine mafi jin kan masu jin kai. Wato Allah ya yi musu, bayan ya gaya musu cewa babu laifi a gare su, kuma ya ce yaghfirullahu lakum, Allah zai yafe muku. Allah zai yafe muku zai iya ɗaukan wannan addu'a ce, domin ana addu'a da sigar fi'ilul mudari, cewa Allah zai yafe muku. Domin in mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, za ka ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, ko kaga da fi'ilul mudari ne, ko ghafarallahu lana wa lakum, shi wannan da fi'ilul madi ne. Da fi'ilul madi babu ko shakka cewa wannan addu'a ce, Allah ya yafe mana, ya yafe, Allah ya yafe mana, ya yafe muku, wato addu'a ce. To haka ana addu'a da sigar fi'ilul mudari wanda yake nuni akan yanzu da kuma nan gaba. To wannan zai iya ɗaukan addu'a ce, wato Allah zai gafarta zunubanku. Kuma zai iya ɗaukan labari ne Annabi Yusuf yake gaya musu, Allah zai karɓi tubanku saboda kun riga kun yi itirafi, kun ce wa in kunna la khati'in. To kuma duk wanda ya tuba taballahu alaihi, duk wanda ya tuba ya yadda yayi laifi, to Allah zai karɓi tubansa. Saboda haka fuska biyu za ta iya ɗauka yaghfirullahu lakum. To waɗansu sun ce wannan mun fassara ayar akan cewa wuqufin akan al-yawm ne, la tathriba alaikumul yawma, babu laifi a gare ku, babu zargi a kanku a wannan rana. Wato a ranar da ya cancanta a zarge ku, to babu zargi a kanku, Allah zai gafarta zunubanku. Za kuma ka iya ɗaukan la tathriba alaikum, babu wani zargi a kanku, al-yawma yaghfirullahu lakum, a yau Allah zai gafarta muku, a yau Allah zai gafarta muku. Wato ma'ana a yau ɗin nan tunda kuka faɗi wannan itirafin, to Allah zai gafarta muku. To sai ya zamanto wannan labari ne, labari ne Ba addu'a ba, tunda in addu'a ne ai ba za ka iyakance ma Allah ka ce ga lokacin da Allah zai yi ba, ka ce a yau Allah zai gafarta muku. Sai zamanto labari yake ba su da wahayi da Allah ya sanar da shi, ko kuma da abin da yake ya sani na karantarwar gidan Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, cewa yayin da mutum ya yi itirafi da yayin da mutum ya yarda ya shaida akan cewa ya yi ma Allah laifi, to Allah zai gafarta masa. To don haka waɗanda suka yi inkarin wannan wajihin, akwai daga cikin malaman tafsiri da suka ce a'a, dole ne a tsaya akan la tathriba alaikumul yau, sannan a ce yaghfirullahu lakum, saboda su sun ɗauki yaghfirullahu lakum a babin addu'a. To in ku a babin addu'a ne ba za ka sa muta'alliqin sa ba ya zamanto ka haɗa shi da ranar ba, tunda ba za ka iyakance ma Allah cewa a yau ne zai yi ba, tunda addu'a in kai kana cikin bainal khawfi war raja, hatta addu'ar annabawa. To amma in aka ɗauke ta kan cewa wannan labari ne Annabi Yusuf yake bayarwa da kan cewa to ku sani a yau Allah zai gafarta muku, tunda wato kun zo kun yi itirafi, tunda kun tuba. Wa huwa arhamur rahimin, kuma shi ne mafi jin kan masu jin kai. To sai Allah ta'ala kuma ya ce
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ta'ala ya ce idhabu bi qamisi hadha, sai Annabi Yusuf ya ce ku tafi da wannan rigatawa, wannan rigatawa wato rigarsa ta jikinsa wadda take za ta nuna, tunda an san rigar sarakuna, rigar masu mulki daban take, don ta zamanto alama ga annabi Yaqub cewa tabbas ba wadda makida suka yi ba, rigar ta Annabi Yusuf din ce, rigar ta Annabi Yusuf ce, wato alama tunda Annabi Yusuf, tunda Annabi Yaqub ya ce ya san abin da su ba sani ba daga Allah, ta yi daga wahayi Allah ya sanar da shi cewar wannan ita ce za ta zamanto alama. Amma abin da waɗansu malaman tafsiri suke cewa wai asali rigar da aka sanya ma Annabi Ibrahim ce lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, shi kuma Annabi Ibrahim ya ba ma Annabi Ishaq, shi kuma Annabi Ishaq ya ba ma Annabi Yaqub, shi kuma Annabi Yaqub ya sanya ta a cikin wani sanda ya ɗaɗɗaure ta ya ba ma Annabi Yusuf ta zamanto tana tare da shi. To in dai wannan rigar ce, wannan na farko dai kamar yadda Shehu Abdullahi ya faɗa ya ce tana buƙatar isnadi. Ta buƙatar isnadi. Na biyu kuma kamar yadda Ibn Ashur ya ce, ai rigar da take tare da Annabi Yusuf da aka jefa shi a cikin rijiya, ai sun dawo da ita. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Saboda haka sun dawo da rigar. Saboda haka rigar tana can gida ba ta wajensa. Don haka ba zai yiwu a ce wannan rigar ba ce wadda ya toɗe ta lokacin da aka jefa shi a cikin rijiya. Sai dai rigarsa ce tasa wadda take alamar cewar hakika shi ɗin ne, tunda rigar sarakuna, rigar masu mulki daban take. To za ta zamanto alama akan gaskiyar su cewar hakika su ɗin wannan zuwan da suka yi daga Annabi Yusuf ɗin suka zo, kuma saƙon gaskiya ne.
Fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa rigar a fuskar mahaifina, ya ati basira, zai zamanto mai gani, wato ganinsa zai dawo, ya zamanto idanunsa ya buɗe, tunda saboda tsananin kuka mun ji yadda Allah madaukakin sarki ya ce inda Allah madaukakin sarki ya ce wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kadhib, idanuwansa suke fari saboda bakin ciki. Farin idanuwa ishara ne ga cewa ganinsa ya ɗauke. To saboda haka Annabi Yaqub ya makance, amma Annabi Yusuf ya ce ku dawo da wannan, ku je da wannan rigar, ku jefa ta akan fuskarsa, sai ganinsa sai ya dawo. Saboda haka Annabi Yaqub yana daga cikin wanda ganinsa ya tafi, Allah ya dawo masa da ganinsa. A cikin wannan al'umma akwai waɗanda su ma Allah ya musu wannan karama. Kun tuna lokacin da muka fara darasin Sahihul Bukhari ko Imamul Bukhari, wanda yana yaro ya makance, uwarsa ta tsananta addu'a gare shi kan Allah ya dawo masa da ganinsa. Sai ta yi mafarki da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce ki yi bishara, Allah ya dawo ma da ɗanki idanunsa. Da ta wayi gari sai ga Annabi Imam Bukhari idanunsa a buɗe. Kaga da wannan ganin nasa, duba abin da ya ma al'umma. Shi yasa ake cewa duk wani abu na jinsin mu'jizar annabawa zaka samu jinsinta a cikin karamar da Allah yake ma 'yan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karama wanda yake wani daga cikin karama ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, albarkar matsayinsa a wajen Allah, sai ga dukkan mu'jizat na annabawa jinsinsu yana zuwa ga 'yan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin karama. To da wa'tuni bi ahlikum ajma'in, kuma Annabi Yusuf ya ci gaba ya ce musu kuma ku zo min da iyalanku ajma'in gabaki ɗaya, wato da mata da ƴaƴa da bayi da kowa da kowa. An ce su wajen 76 ne iyalin Annabi Yaqub. Ya ce ku zo min da su Misra. To wannan kun ga a cikin wannan akwai ishara akan tambayar da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Yahudawa suka gaya ma mushrikai cewa ku je ku tambaye shi in ya sani ya aka yi bani Isra'il suka bar Sham suka zo Misra har aka haifa Annabi Musa, me dalilin, me asalin tarihin zuwan su Misra? To shine sai wannan ayar ta zo da ambaton wannan cewa ga abin da Annabi Yusuf ya ce, wa tuni bi ahlikum ajma'in, ku zo min da iyalanku baki ɗaya. Walamma fasalat al-ir, to yayin da ayarin ya bar garin Misra ya nufo ya dumfaro zuwa ƙasar Sham, qala abuhum, sai mahaifinsu Annabi Yaqub ya ce inni la ajidu riha Yusuf, ni fa wallahi ina jin kanshin Yusuf. Wato Allah ya sa iska ta ɗauko ƙanshin jikin Annabi Yusuf, wanda wannan ƙanshin na jikin nasa ya san shi tun wanda ya rabu da shi a kansa, shi ne yake tare da shi. Ya ce ina jin wannan ƙanshin na Annabi Yusuf, laula an tufannidun, da ba dan kar ku ce na susuce ba saboda tsufa. Alfanad shine wato mutum hankalinsa ya kiɗime ya susuce saboda girman shekaru. Illa Sulaimana idh qala al-ilahu lahum qul fil bariyati fahdudha anil fanadi faman ata'aka fanfa'hu bi ta'atihi kama ata'aka warshidhu ala rashadi. A cikin kasidar Nabiga, ya dara mayyata bil alya'i fasanadi aqwad wa tala alaiha saliful amadi abadi. To a ciki yake cewa alfanad, kun ga larabci yawanci akan ɗauko waɗannan waƙoƙin na jahiliya nan aka fa hujja da su. Duk yana yaban Nu'man ne, yake cewa walam ara fa'ilan fin nasi, ban taɓa ganin wani mai aiki a cikin mutane ba kamar sa, wala uhashi min al aqwami min ahadi, ban togace wani ba, ya ce illa Sulaiman, sai dai Sulaiman. Wato duk sarakunan duniya a tarihi ba a taɓa yin kamar Nu'man ba da yake yabo, sai dai Annabi Sulaiman. Yayin da Allah ya ce masa idh qala al-ilahu lahu qum fil bariyati fahdudha anil fanad, ka tsaya akan wato talikai ka hana su susucewa, alfanad wato ka hana su yin kuskure da kauce hanya. To shine wannan ma'anar alfanad din, wanda asalin ma'anarta kenan a larabci. To alfanad din da ta zo ma'anarta a wannan ayar, wato kar da ba dan kar ku ce na rikice na kiɗime irin kiɗimar wanda ya tsofe ba, da sai in ce muku ina jin ƙanshin Annabi Yusuf, amma yana jin ƙanshin.
Amma saboda ya san suna ta masa inkari akan bakin cikinsa da yake yi da kuma yanda ya kwallafa rai akan sha'anin Annabi Yusuf, to in ya gaya musu wannan sai su ce ma a wannan susu cewar tsufa ne. To sai ya yi wannan don kar ma su gaya masa haka, wato saboda basira irin tasa a ta shugaba. To da ya faɗi haka, qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim, sai suka ce mun rantse da Allah kana cikin rikici, wato rikirkicewarka da daddiyar rikirkicewar nan taka. To falamma an ja al-bashir, aha, qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Ya Sheikh, daidai na faɗa. Sai suka ce wallahi rantsuwa da Allah kai dai kana cikin daɗaɗɗiyar rikirkicewarka. Waɗanda suke tare da shi, tunda su ƴan uwan Annabi Yusuf ai suna can ba su toho ba, saboda haka wanda suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim, sauran mutanen da suke tare da shi, tunda su ma duk masu shaida ne ga irin halin damuwarsa da bakin cikinsa da damuwarsa akan sha'anin Annabi Yusuf, sai suka ce kai dai har yanzu kana nan cikin wannan da daddiyar rikirkicewar taka akan sha'anin Yusuf. To da suka gaya masa haka, ya shiru, shi dai bai ce komai ba, tunda ya ce inni a'lamu min Allah ma la ta'lamu, na san abin da ku ba ku sani ba game da Allah. To Allah ya ce falamma an ja al-bashir, to yayin da mai bishara ya zo, an kira shi al-bashir saboda ya al-bashir shine wanda yake zuwa yake riga, wanda yake rigaye da kawo labarin da zai faranta rai. Shi yasa aka sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan sifa, faqad ja'akum bashirun wa nadhir, wato mai faranta rai da mai gargaɗi ya zo muku. Ya daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunayensa. To da albashir wato mai bishara ya zo, shine daga cikin ƴan uwan nasu sai aka samu wani daga cikinsu ya ce ni zan yi gaba dan je in kai masa bishara kafin ku ku zo. An ce shine babban su Yahuda, da ya zo alqahu ala wajhihi, sai ya jefa wannan rigar a fuskar Annabi Yaqub, fartadda basira, sai ya dawo yana mai gani, wato ganinsa sai ya dawo, ganinsa yana mai ƙarfi, yana mai farin ciki cewa ganinsa ya dawo. Ran da aka ce mutum baya gani yanzu gashi ganinsa ya zo ya waye, ya zai ji farin ciki. Kai ko yanar ido ce da baka iya karatu saboda yana, ka je aka yi maka operation, aka yi nasara, aka cire yaran nan, aka cire maka wannan bakin tabaran da kake sa, ka ɗauka ka karanta, ka karanta baki sosai, ka ɗauki alkur'ani ka karanta baki, irin wannan daɗin da zaka ji. A sarki wani bawan Allah ne, Allah ya ji kansa, wani makwabcinmu da yake cewa babu tashin hankalin da yake ciki cewa ba zai iya ganin bakin alkur'ani ba. Da aka je aka yi masa operation a asibitin Makka, ya ce shi dukkan arziki an yi masa dan yanzu ya rinka ganin bakin alkur'ani. To wanda ya dawo fartar da basira, da ya dawo yana mai gani, farin cikin da zai yi akan Allah ya dawo masa da ganinsa, kuma bisharar ta zo masa cewa Annabi Yusuf yana nan tafi. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun, sai ce ban gaya muku ba, ni na san abin da ku baka sani ba game da Allah, wato cewa Annabi Yusuf yana nan da rai, kuma kan cewa ni ina jin kanshinsa, kuma kan cewa Allah zai haɗa mu tare. Da ba ina gaya muku, ba na gaya muku cewa na san ku abin da ba ku sani ba game da Allah. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana, sai suka ce ya babanmu, ya babanmu, ka nema mana gafarar zunubanmu. Suka ce zunubai dan ba ɗaya ba ne ba biyu ba. Kun ga wannan ya nuna ba su karanta abin da suka yi ba, sun girmama abin da suka yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana in za mu yi istighfari mu girmama abin da muka yi. Yace Allahumma ighfir li dhunubi kullaha diqqaha wa jullaha amdaha wa khata'aha sirraha wa alaniyataha awwalaha wa akhiraha. Allah ka yafe min zunubaina dukkaninsu, siririn da babban, na gangancin da na mantuwa, na kuskure, na ɓoye da na bayyane, na farko da na ƙarshe. Ka yi tafsil wajen bayanin, wajen istighfarin, haka ake so. To kaga su ma sai suka ce zunubanmu, ba su ce ighfir lana dhanbana ba, ba kawai ai abin da muka yi na ɗauke maka, na raba ka da Annabi Yusuf ba, bal haka ma kuma na sakenmu da muka yi dangame da ɗan uwansa da muka ɗauke shi muka yi alkawari ba mu cika ba, ka nema mana gafara akan zunubin da muka yi. Inna kunna khati'in, haƙiƙa mu mun kasance masu tafka laifi, wato masu yin kuskure.
To kuma yayin da suka faɗa ma Annabi Yaqub haka, qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, ya ce to da sannu zan nema muku gafarar Ubangiji na, innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi haƙiƙa mai yawan gafara ne mai jin kai. Wato ya ce zai nema musu gafara, zai nema musu gafarar ubangijinsa. Domin a nan wajen akwai fuska biyu ga malaman tafsiri. Fuska ta farko suka ce wato dama yana nema musu gafara, to amma zai nema musu gafara ta musamman banda gafarar da yake dama nema musu. Da dama al'adar annabawa ne ai suna nema ma iyalansu gafara Allah. Ya daga cikin al'adar annabawa kuma al'adar dukkan mutanen kirki, mutum ya nema ma kansa gafara da iyalansa gafara. To sai ya ce amma zan nema muku gafara Allah, wato a nan gaba, saboda wato keɓantacciyar istighfari zai musu. Fuska ta biyu da malamai suka ambata shine aka rawaito daga Ibn Abbas cewa da ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi, zan nema muku gafarar Ubangiji na a lokacin da na san yana amsawar addu'a, shine daren Juma'a. Haka aka rawaito daga Ibn Abbas. Ibn Abbas da ya ce zan nema muku gafara Allah ai alai a daren Juma'a, wato zan jira sai daren Juma'a ya zo ne muku istighfari. To kun ga a cikin wannan akwai mutum wato ya rinka kardadan lokacin da ake amsawar addu'a kan special addu'a ya rinka yin ta a wannan lokaci, dan special addu'a zai musu, dama ya ne musu istighfari, to amma wannan wani keɓantaccen istighfari ne zai musu. To wannan sai ya ce da sannu zai nema musu gafarar a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake karɓan addu'a, shine a daren Juma'a. Waɗansu kuma suka ce a'a, ya ce zai jinkirta istighfarin ne sai lokacin sahur, tunda Allah ta'ala ya yabi masu istighfari a lokacin sahur, wal mustaghfirina bil ashar, masu neman gafara a lokacin sahur shine a ƙarshen dare. To ala ayi halin wannan ya nuna wato a halin annabawa kan cewa idan mutum ya zo, in mutum ya yi laifi ya zo musu yana tuba yana neman su nema masa gafara Allah, to za haƙƙi ne a kansu, tilas ne su nema masa gafara Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu Allaha tawwabar rahima. Da yayin da suka cuci kawukansu sun zo maka suka nemi gafara Allah, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara Allah, to sai su samu Allah mai rahama mai jin kai. Shi yasa Abu Lubaba da yayi abin da yayi lokacin yaƙin Bani Quraiza, yake ganin ya ha'inci Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, sai je ya ɗaura kansa a jikin fila, a jikin istiwana, al'amudi na masallaci, cewa ba zai kwance kansa ba sai in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwance shi, cewa Allah ya karɓi tubansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya zo min ya nemi gafara Allah, na nema masa gafara Allah, shikenan Allah sai ya yafe masa. Amma yanzu tunda ya je yayi wannan, to sai Allah ya saukar da tubansa. To haka ya zauna a nan wajen, matarsa take kawo masa abinci. A zo a matarsa a nan take kawo masa abinci, ya yi qada'ul haja ya dawo ya sake ɗaura kansa. Ya ce ba zai kwance kansa daga wajen ba har sai Allah ya saukar da tubansa. To har da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da tubansa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin Ummu Salama, ya karanta mata ayar, sai ta gaggawa saboda ta faranta masa rai, dan ana son bishara, saboda ka sanya farin ciki a zuciyar mutum kyakkyawan aiki ne. Sai ta buɗe taga ta ce Allah ya saukar da tubanka ya Aba Lubaba. To tana nan istiwanar a masallacin a cikin rauda, istiwanatu Abi Lubaba. Ka san da ko Alhaji Musa, ka san da ko? Tana nan ita ce a layin, wato a layin farko a bayan istiwanatu sarir, sai al'amudi na biyu shine ce istiwanatu Abi Lubaba. Afwan, a layi na biyu kai, a nan istiwanatu Abilu, a layi na farko daga istiwanatu sarir sai istiwanatu Aisha, Sannan sai a istiwanatu Abi Lubaba ita ce a tsakiya tsakanin ta Aisha da na Abi Lubaba. To a shahid shine wannan ayar ta nuna mana abin da yake haƙƙin annabawa, cewa idan mutum ya zo yana neman tuba to sai su nema masa gafara Allah. To shi yasa wato mu ba mu samu wannan ba, ba mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi da ya nema mana gafara Allah, ya riga ya yi mana. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Yayi kasancewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka nema ma kanka gafara, ka nema ma muminai maza da muminai mata gafara. Saboda haka muna tawassuli da wannan istighfarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga muminai maza da mata kan Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin, amin, amin. Na'am. To اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وانت خير الغافرين، وادخلنا في رحمتك وانت ارحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا. اللهم انا نسالك شفاء ناجعا ونعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأدواء، ومن علينا بالصحة والعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وعاف مبتلانا وانصرنا على من عادانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.